Idan kai shugaban mutane ne, to ka sani da cewa akwai ƙalubale mai yawa a kanka. Domin asali daga dukiyar gwamnati ce za ka ɗiba ka hau sabuwar mota, daga dukiyar gwamnati ce za ka ɗiba ka gina sabon gida, daga dukiyar gwamnati ce za ka ɗiba ka ci abinci mai maiƙo. To idan talakawa ba haka suke samu ba, to bai halatta maka ba. Amma idan za ka je kai noma ne, ko kai sana'a, ko kai wata harka, to wannan kana da 'yancin ka rayu yadda ka so ka rayu. An fahimta jama'a? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Abin da kake da shi, shi zaka ci. Saboda haka idan har zaka shugabanci jama'a, to ka san wannan. Ire-iren waɗannan tarihi shi ya kamata a tara waɗannan matasa da ke son su fito takarar ciyaman da kansila da sauransu a gaya musu. Ba wai a ce to ciyaman, in ka yi nasara, to ni dai dama ina da kamfani na gina kwalbati, to ni za ka rinka ba kwalbatin anguwanni. Ba wannan ba. Ku tsoratar da su Allah, ku nuna musu adalci. In ba haka ba, za a baka kwangilar ka yi ka samu kuɗin, amma ba za ka ji daɗi ba. Jama'a, mun fahimta? Lallai ne shugaba ya zama mai adalci, lallai ya zama mai tausayi, lallai ne malami da ke jagorancin almajirai ya zama mai adalci, lallai ne ya zama mai tausayi. Haka duk wani shehin ɗariƙa ya zama yana tausaya wa muridan shi, yana kuma yi musu adalci. Haka duk wani shugaban ƙungiya, haka duk wani jagoran movement ya zama yana tausaya musu, yana kuma yi musu adalci. Jama'a, mun fahimta? Wannan adalci, jama'a, shine ke zaunar da kowace irin gwamnati. Wannan ita ce wasiyar Shehu Usmanu Dan Fodiyo yau shekara 200 ga Bawa Jangwarzo. Ita ce wasiyar Dan Fodiyo ga Yunfa. Ita ce wasiyar Dan Fodiyo ga Yakubu. Ita ce wasiyar Dan Fodiyo ga Nafata. Waɗannan sarakuna kaf Dan Fodiyo ya zauna da su. Kullum abin da yake gaya musu, gwamnati tana zama lafiya idan babu zalunci a ciki, ko da ta kafirai ce. Amma gwamnati tana tarwatsewa ko da ta musulmi ce idan akwai zalunci a cikinta. Saboda haka ku guji zalunci. Shi yasa kaga daga cikin qualities, daga cikin kyawawan halaye da Sarki Najashi yake da su, waɗanda suka sa Annabi ya ce wa sahabbai su gudun hijira su tafi can, sai ce ku tafi Habasha, sai ce saboda a ƙasar Habasha akwai sarki wanda baya bari a yi zalunci a wurin shi. Kun ji abin da ya riƙe mishi mulki. Aka zo aka sami har sarki na ƙarshe da ya sarauta, Haile Selassie, jikan shi ne. Bayan shekara 1400 ya zama jikan shi ne yake mulki, saboda bai yi zalunci ba. Saboda haka ku riƙe adalci, kar ku zalunci. To wannan zalunci, kamar yadda ne ishara, ya shafi shugabannin ƙasa, ya shafi shugabannin masallatai, ya shafi shugabannin makarantu, ya shafi shugabannin ƙungiyoyi da kuma shehunnai na ɗariƙa. Kowane ne kai, Allah ya zuba wasu al'umma a ƙarƙashinka, ka yi ƙoƙarin yi musu adalci, za ka ga ta dawwama, za ka ga ta ɗore.